من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan masallaci namu daga cibiyar mu ta Darul Hadithi Salafiya, kafin babban malaminmu Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahma. A yanzu da muke magana muna daren Laraba ne, a daren 17 ne ko ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 2 ga watan 8 shekarar Bature 2023. Wannan shine darasi na 35 insha Allah a cikin jeren giyar darussa na karatun littafin Talhisu Ahkamil Jana'izi wa Bida'uha, wallafan Ash-Shaykh Al-Allama Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Din Ibn Nuh Al-Albani, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahma. Idan jama'a masu bibiyan wannan darasi na ba su manta ba, har ila yau ba mu gushe ba, muna ƙarƙashin fasli na 13, inda malam yake kawo bayani dangane da as-salatu alal jinaza, wato sallar gawa. Mun karanto masail da dama. A inda muka kwana a darasin da ya gabata shine kan mas'ala ta 61, wanda malam ya bayyana cewa baya halasta, wato haramun ne neman gafara ga kafiri ko munafiki bayan ainihin wato mutuwarsa. Haka kuma ba a yin sallar jana'iza ga waɗannan ainihin wato nau'in mutane, saboda dalilai da muka ji na ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka tabbatar da wannan. Mun ji a ayan cikin Suratu Tauba wanda Allah madaukakin sarki ya yi hani game da yin sallah da neman gafara ga ainihin wato munafukai. Kaga in aka hana neman gafara ga munafiki da yin sallar jana'iza, to kafiri min babi aula. Shi yasa kamar yadda muka ji wani da shi da Aliyu dan Abi Talibin, ya gan shi yana neman wa mahaifin shi mushriki gafara. Aliyu ya yi mishi magana, ya ce a Annabi Ibrahim ma ya yi haka. Da aka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da wannan aya: ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Haka kamar yadda al-Imamu Ibn Hajar ya kawo daga cikin dalilan saukan wannan aya, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya samu wannan baffan nan nashi Abu Talib, mahaifin Aliyu dan Abi Talib, a daidai lokacin yana gargaran mutuwa, ya mishi nasiha da jan hankali game da ya musulunta. Ƙarshe dai bayan su Abu Jahal da sauran ru'asa'ul kufri na mushrikai a wannan lokacin suka dabaibaye shi, suka hana shi, ya cika akan shirka, ya ce shi zai mutu akan addinin iyaye da kakanni. Allah ya kyauta. Manzo Allah ya nuna damuwa da takaici, amma sai Annabi ya ɗauki alkawari cewa to ko bayan wato yanzu, ma'ana bayan mutuwan shi kenan, zai ci gaba da neman mishi gafara, watakila Allah zai yafe mishi, saboda Annabi ya lura da irin wahala da ƙoƙarin da ya mishi wajen taimaka mishi har ya yaɗa addinin nan. Kaga irin wannan akwai cin rai a ce kuma ƙarshen rayuwar shi bai musulunta ba. Da haka Annabi ya ce zai ci gaba da neman mishi gafara matuƙar Allah bai hana shi ba. Ilaiku sai Allah ya saukar da wannan aya cewa ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Ina fatan jama'a gane. Waɗannan su ne daga cikin dalilan da suka nuna cewa lallai ba daidai ba ne yin sallar gawa ko sallar jana'iza ga kafiri ko munafiki ko kuma nema musu gafara. Amma abin takaici, zaka ga a irin wannan zamunna namu ana samun wasu ba abin da ya shafe su, suna musulmai amma su rinka neman gafara ga waɗanda suke ba musulmai ba. Mun ji misalai da Malam Nasiruddin Albani ya buga, Allah ya kyauta. A yau za mu tashi a inda Malam ya ce alfakaratu thaniya wa sittun, gaba ta 62: wa yajibu jama'a fi salatil jinaza kama tajibu fi salawati maktuba bi dalilaini. To idan za a yi sallar jana'iza, jama'a, yana da kyau mu sani cewa ƙa'ida wanda yake wajibi a kula da shi shine za a yi sallar jana'iza ne a jam'i, ba a yi ɗaiɗai. Malam zai zo ya tattauna mana wata mas'ala yanzu nan insha Allah, wata ƙabiya da aka ruwaito wanda ya faru da A sallar jana'iza da aka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san mun fara tattaunawa tun a baya can, ba ku manta ba, irin yadda sahabbai suka shiga cikin ruɗu da kiɗimewa da ɗimaucewa a lokacin da labarin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske su. To wannan ɗimuwan da suke ciki shi yasa har suka rasa sallar jana'izan ma ta yaya za su yi. Kai ka ce ba su taɓa yin sallar jana'izan ba. Ka san musiba ta samu mutum gaba ɗaya fita hayyacin shi yake yi. To musiba kuma irin na rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya imajini yaya abin zai kasance. Da haka sahabbai sun samu kansu a wani yanayi mai wahalar tsiya jama'a. Ba wanda zai fahimci halin da suka shiga irin yadda su suka fahimta. Anas dan Malik ya ce wallahi wani ma zai ga hannun shi sai ya ji kaman ba a jikin shi yake ba. A ce daga hannunka ya kasa, saboda sun shiga ruɗani. To wannan hali da suka shiga sai ya sa da suka zo game da batun sallah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya za a yi. Kun dai ji yadda ta kaya wajen yi mashi wanka ko? Aka rasa za a cire mai kaya ne ko ba za a cire ba. Ƙarshe dai Allah ya jefa musu bacci. A nan ne suka ji wani mai magana na cewa ku yi wa manzon Allah wanka a haka. To an gama wankan sai aka fara tunanin to yanzu ya za a yi, za a fito da gawan manzon Allah ne, wa kuma zai yi sallar, kuma in an yi sallar ina ne zai ɗauki mutane, domin a inda annabi ya rasu a nan aka yi mishi komai. Wannan ya kai ga daga ƙarshe aka kasa haɗuwa akan a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam sallar jami'i. Sai dai ya zan kawai aka rinka ba mutane izini ɗaya bayan ɗaya suna shiga cikin ɗakin as-sayyida Aisha inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Duk wanda ya shiga sai ya je ya tsaya ya mishi sallah gwargwadon abin da ya sawaka, in ya fito sai wani ma ya je. Shi yasa sai da aka ɗauki kusan kwana 3 jama'a kafin abin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mutane zuwa aka yi ta yi, zuwa aka yi ta yi, kuma duk wanda ya zo sai ya shiga ya je ya yi. Me kake tunani? Ina fatan jama'a an gane. Sai bayan kwana 3 aka samu aka rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan kadiyar wani irin yanayi ne ya faru wanda ba a yi experience irin wannan yanayin ba a sanda annabi ke da rai. To shi yasa wasu malamai ke ganin tunda an yi wa manzon Allah sallah ɗaya bayan ɗaya, to yanzu ma an za a yi sallar jana'iza a rinka yin ɗaiɗai. To shine malamai ke cewa a'a, ba daidai ba ne. Abin da yake wajibi in za a yi sallar jana'iza shine a yi sallah a jam'i, kamar yadda ake sauran salloli a jam'i, sallar subahi, azhar, la'asar, magariba, isha. Ko mun fahimta jama'a? To za kuma mu zo mu ji insha Allah. Sai malamai suka ce to duk da cewa an ji cewa wajibi ne yin sallar jana'iza a jam'i, idan aka samu wani jana'izan da ba a yi sallan a jam'i ba, mutane suka rinka yi ɗaiɗai, shin sallan ta yi? Kuma wajabcin yin sallah ga mamaci ya faɗa akan musulmai? Sannan shi wannan mamacin zai samu sakamakon wannan sallah? Kuma ina laifin rashin jam'in nan da ba a yi ba? Kun gane kadiyar? To za mu zo mu ji jawabi insha Allah. Na ɗaya dai suka ce wajabcin yin sallan an kau da shi tunda dai har an yi sallan, amma laifin rashin yi a jam'i yana ga waɗanda ba su yi wannan jam'in ba, amma sallar jana'iza ta yi. Jama'a an fahimta ko? Da haka malam yake cewa wajibi ne idan za a yi sallar jana'iza ya zama a jam'i za a yi wannan sallar, kama tajibu fi salawatil maktuba, kamar yadda take wajibi a yi sallar jam'i a sauran salloli na ainihin wato a farilla, salloli biyar da ake yi yau da kullum. Me yasa? Sai malam ya ce bi dalilai ne, dalilai biyu muke da su. Al'awwalu, dalili na farko, mudawamatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama alaiha. Shi da kanshi manzon Allah da Allah ya aiko mana mai koyi da shi, haka ya dawwama gaba ɗaya rayuwar shi sallolin jana'iza da ya rinka yi a jam'i yake yin shi. To kaga tunda abin da annabi ya yi a aikace shine yi a jam'i, kuma shi aka ce mai koyi da shi. Da haka abin da annabi ya yi a rayuwar shi shine abin da za a ɗauka a matsayin shari'a, ba abin da sahabbai suka yi wa shi manzon Allah ba, tunda mun ji uzurin su ko yawwa, kuma dole a yi musu hanzari. Al'akhar, dalili na biyu, qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, maganan ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. To kaga wannan ya game dukkan nau'o'in sallan da annabi ya yi, domin cewa yi sallu kama ra'aytumuni, bai ce sai sallar subahi ba, bai ce sai magariba ba kadai, a'a, kama ra'ai, duk sallan da kuka ga na yi, to in za ku yi kuma ku yi irin tawa.
To Annabi ya yi sallar jana'iza? Eh, yaya yayi? A jam'i. Da haka yin sallar jana'iza a jam'i shine daidai, kuma wajibi ne yin haka. Jama'a, an fahimta ko? Malam sai ya ci gaba da cewa wannan hadisi shahararren hadisi ne ko al-Imam Bukhari ya fitar da sauran ainihi wato da Muslim da sauran malamai, hadisin Maliku dan Huwairis, Allah ya kara mishi yadda. Sai malam ya ce wala ya'kiru ala ma dhakarna salat as-sahaba. To kun ga maganar can da muka fara yi. Malam ya ce ba za a lura da irin sallan da sahabbai suka yi wa shi Annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. An fahimta ko? Wannan ba zai zama hujja ba. Wala ya'kiru ala ma dhakarna salat as-sahaba ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama furada lam yaqummahum ahad. Yace ba za mu lura da sallan da sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗaiɗaiwansu ba, babu wanda ya yi wannan limancin. An gano wannan? Domin a lokacin ma aka tsaya ma za a tattauna to waye zai yi limancin, to shi ma wani debate ne za a yi na musamman. Ina fata an fahimta. Da haka ba wanda zai lura da wannan ya mai da shi hujja cewa in an zo sallar jana'iza ya daidai. Ya ce ba za a lura da wannan ba. Me yasa? Sai ce li'annaha qadiyatun khassa, saboda wannan wata irin al'amari ce ta faru ta musamman, qadiyya ce ta musamman, la yadri wajhaha, su da kansu ba su san ya abun ya faru ba, ba wanda ya san wato irin fuskan da yanayin ta zo da shi. Da haka fala yajuzu min ajliha an natruka ma wahzaba alaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tilata hayatihi mubaraka. Da haka saboda wannan abu da ya faru na rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka yi mishi sallah ɗaiɗai, ba za mu yi la'akari da shi ba, mu aje abin da Annabi ya ƙare rayuwar shi tsawon zamani da Annabi ya yi a rayuwar shi ya rinka yi a jam'i ne, sai mu kau da kai akan wannan mu ce za mu lura da wannan. Ya ce ba za a yi haka ba. Me yasa kuma? Sai ce la siyama wal qadiyya al madhkura lam tarid bi isnadin sahihin taqumu bihi al hujja. Yace musamman ma wannan qadiya da muka ba da labari ne yadda sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, labarin ma ba a ruwaito ta da isnadi ingantacciya ba. An fahimta ko? An ba da labarin tabbas malaman sira duk haka suka kawo kamar yadda kuka ji na ambata. To amma a ilimin kanikancin hadisi, isnadin da aka ba da labarin to ba isnadi ne wanda yake mai inganci ba. Ka ku ga ka'ida da abin da bai inganta ba ba a yin hujja da shi. An gane ko? To amma kuma wannan qadiyar saboda yawan yadda labarin ya zo, malamai suna lura da labarin cewa eh, haka abin ya kasance. Shi yasa malam ya ce wa in kanat ruwiyat min turuqin yaqwi ba'daha ba'da, duk da cewa riwayar labarin idan aka tattaro su to wasu sashi za su iya karfafan sashi. To kuma ka'ida in aka samu irin waɗannan riwayoyi to yu'tabar, ana itibari da shi. Fa in amkana al-jam'u bainahuma wa bain ma dhakarna min hadihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi at-tajmi'i fi al-janaza fa biha. To idan muka yadda cewa labarin ya inganta, an fahimta? To sai mu duba yanzu, zai yiwu a haɗa labarin da abin da Annabi ya rayu yana yi a zamanin shi ba tare da an ture wani daga cikin hadisan ba? Eh, zai yiwu. Shine wannan tafsilin bayanin da muka yi. Su sahabbai da suka yi wannan ba sun yi ne akan cewa haka Annabi ya koya musu ba ko? Amma wani al'amari ne ya faɗa musu wanda suka shiga cikin ruɗu. To wannan ruɗani ya sa ma ba su san ma ya za su yi ba. Kaga an ba su uzuri ko? To yanzu me za a tafiyar a matsayin shari'a? Shine abin da Annabi ya kare rayuwar shi yana yi musu, shine sallar jana'iza a jami'i. Jama'a, an gane? Malam ya ce wa illa, in kuma ba a iya haɗa labaran ba, ana ganin labaran suna cin karo da juna, to fa hadiyuhu huwa al-muqaddam. Shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abu gabatarwa, shine me Annabi yayi a aikace, shine yayi a jam'i ko? To abin da Annabi yayi a aikace shi za a gabatar akan abin da ainihin wato aka yi masa bayan rasuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ya ce li'annahu athbata wa ahada, saboda abin da manzon Allah yayi shine ya bi tabbas kuma shine yafi shiriya. An gane ko? Wa khairul hadi hadi nabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa in sallu alaiha furada. To kun ji wancan mas'ala da muka ce idan aka samu wasu jama'a yanzu sun zo sun yi sallar jana'iza amma ɗaiɗai suka yi, To ina hukuncin sallah? Sai malam ya ce saqatal fardu, farlancin yin sallar jana'izar ta faɗi akan musulmai. Wa athimu, amma kuma sun yi laifi bitarkil jama'a, na ƙin yin sallar jam'in da ba su yi ba. Jama'a, ina fata an fahimta matsalar ko? Sallar jana'izar da suka yi yayi, amma kuma sun yi laifi na rashin yi a jam'i. Kamar yadda muka san idan mutum ya ƙi zuwa sallar subahi a jam'i, kana magidanci namiji babu wani uzuri, kana da zunubin rashin yin sallah a jam'i, amma sallar a sabayin da kai za a ce bata yi ba? Sallar ka ta yi. To haka wannan ma insha Allah. Sai malam ya ce wallahu a'lam, ƙarshen al'amari kenan ko? Allah shine mafi sani. Qala an-Nawawi fil Majmu', al-Imam an-Nawawi yayi wani bayani a cikin ainihin wato a al-Majmu' Sharh al-Muhadhab a mujallad na 5, inda aka tattauna bayani game da jana'iza. Yace tajuzu salatul janaza furada bila khilafin. Tabbas ya halasta ana iya yin sallar jana'iza ɗai-ɗai, ba malamin da ya ce ba a iya yi, an gane ko? Amma sai ce was sunna, sai dai abin da ya dace da sunna an tusalla jama'a, a yi wannan sallar a jama'a. Me yasa? Sai ce lil ahadithil mashhura fi sahihi fi dhalika ma'a ijma'il muslimi, saboda hadisai ingantattu sun zo akan cewa annabi sallar jana'iza a jam'i yake yi, kuma ijma'in malaman musulunci tun daga zamanin su sahabban har zuwa ainihin wato a wannan lokaci sun yi ijma'i akan cewa sallar jana'iza a jam'i ake yi. Kun ji ƙarshen wannan matsala kenan. Jama'a, an gane wannan da ke ko? Me zai ƙara tabbatar mana da cewa su sahabbai ɗin su kansu ba su ɗauki wannan da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaiɗai a bisa cewa haka ake yi ba, shine daga wannan lokacin sauran sallolin jana'izar da suka rinka yi sun ƙara yin shi ɗaiɗai? Ba su ƙara yi ɗaiɗai ba, sun ci gaba da yi ne a jami'i, kamar yadda za mu zo mu ji bayani a nan gaba insha Allah. Da haka da Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya rasu, a jami'i aka yi mishi sallah. Kai, rasuwar farko da aka yi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce rasuwar as-sayyida Fatima ko? Allah ya ƙara mata yadda. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kanshi ya mata wannan albishir din. Kun tuna hadisin Aisha da ta ce wata rana mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da ƴar shi Fatima, suka yi ta kus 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 kus. Can suna cikin magana, ya ce sai muka ga Fatima ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, hankalinta ya tashi. Yace muka sa musu ido, kaga tattaunawa uba da ƴa ko ba wanda zai shiga. Can kuma da hira ya hira, ta ce sai muka ga kuma ta kyalkyale da dariya. Shine ni na kasa haƙuri, kun san Aisha da bin diddiki. Ya ce da suka gama hirar sai na je na samu Fatima, ya ce haba kawalliya, kun san Aisha yarinya ce ko? To da haka suna da ainihin wato a kusanci sosai da ainihin Fatima fiye da sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai me kuke tattaunawa ne da mahaifinki? Na ga da hira ya hira kika kama kuka, can kuma kika kama dariya. Shine sai ta ce ma Aisha, ba zan bayyana sirrin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sirranta min ba, ba zan gaya miki ba. To bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sai Fatima ta gaya wa Aisha cewa to kin ga wannan shine abin da Annabi ya sirranta min, ke kuma kika zo saboda neman kwakwafko, sai na gaya miki. Ya gaya min cewa saura 'yan kwanaki ne rasuwansa. Shine hankali na ya tashi. To da ya ga hankali na ya tashi shine ya ƙara bani labarin da zai kwantar min da hankali. Ya ce ki kwantar da hankalinki, ke ce na farko daga cikin waɗanda za su fara riskana daga cikin mutanen gidana. Shi yasa bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce watanni 5 ba, Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha ita ma ta rasu. An gane ko? To a shahid shine da ta rasu yaya aka yi mata sallah? Ɗai ɗai aka yi koko jam'i aka yi? Jam'i sahabbai suka yi. Ina fatan jama'a an fahimta. Allah ya sa mu dace. To bayan wannan mas'ala sai malam ya ce al mas'alatu sa'a ath-thalitha was sittun, mas'ala ta 63, wa aqallu ma warada fi in'iqadil jama'a fiha thalatha, fa fi hadith Abdullah bin Abi Talha. To idan aka ce a sallar jana'iza dole a yi sallah a jam'i, to menene mafi ƙarancin mutanen da za su iya haɗa sallar jana'iza? An gane? Saɓanin mafi ƙarancin mutanen da za su iya yin sallar farilla ko sallar yau da kullum shine mutane biyu ko mutum biyu za su iya yin jam'i. To.
To amma sallar jana'iza ƙa'ida sai an kai mutum uku sannan za a iya yin jami'i. Ko kun fahimta? Kuma idan za a yi wannan jam'in, to ba irin yadda ake tsayuwa a lokacin da ainihin wato ake yin sallah wato mutum biyu ba. Ma'anan wannan magana shine idan mutum zai yi sallah shi da wani su biyu kaɗai, watakila mace ce ta uku, kaga mazajen za su tsaya ne kafaɗa da kafaɗa ko? Shi liman na ɓangaren hagu, shi ladani kuma na ɓangaren dama, daman liman kenan. An fahimta ko? Idan kuma ya kasance akwai mace, ita sai ta tsaya a bayansu. To amma in sallar jana'iza ne, to ba a tsayawa kafaɗa da kafaɗa da liman. Ko da ko iya su biyu ɗin ne, liman na gaba, shi ma mun sai dai ya tsaya a bayan liman. Ko mun fahimta? Malam zai zo ya tattauna a can matsala ta gaba, amma ina son fitar mana ne kafin mu ji wannan hadisin dan za mu ji yadda abin ya kasance kenan. Shine sai ya ce kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Abu Talha. An fahimta? Shi yake ba da wannan labarin, ya ce anna Talhata da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila Umair ibn Abi Talha hina tufiya. A zahiri wannan labarin da Abdullahi yake badawa bai san an yi wannan al'amarin ba, an ba shi labari ne shi ma. Ina fata an gane. Amma da yake sahabi ne shi, to irsali kuma na sahabi babu matsala. An gane ko? Sahabi na iya ba da labarin abin da aka yi a lokacin baya nan, ko ba a haife shi ba, ko ba a girma ba, domin wannan ƙabiyan da yake ba da labarin na a lokacin ma ba a haife shi ba. Yana ba da labarin rasuwan wani yayan shi ne wanda shi ma bai gan shi ba. Kun tuna ƙabiyar Ummu Sulaimi da muka karanta a baya, lokacin da Abu Talha kafin ya musulunta ya ganta yana son ya aure ta, Anas ya ba da labarin. Ya zo ya same ta ya ce yana son ta, yana neman ta da aure. Ta ce ma mislika yurad, irin ka ba a kin auren ka, amma abu ɗaya ne zai hana ni in aure ka, shine ni ina musulma, kai kuma kana bakin ba ma guje. Abu Talha ya ce ko dai dan kin gaba ni da kotaro, inda ina da kuɗi watakila ba za ki ci haka ba. Ya ce ko ɗaya, wallahi da ma za ka musulunta. Ya ce ko sisin ka bana buƙata. Mun karanta a bayan ba ku manta ba ko? To da ya aure ta bayan ya je ya musulunta a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Anas ya ce suka ainihin wato samu haihuwa, suka haifi wani yaro wanda wannan yaro kwana biyu sai ya kama rashin lafiya, daga ƙarshe yaron ya rasu. To rasuwan wannan yaron shine ainihin wato wannan ɗa Abdullahi yake ba da labari. Wannan Abdullahi kuma shi kuma daga baya aka same shi, ina fata an gane. To shine sai yake cewa a lokacin da wannan yaro Umair dan Abu Talha ya rasu, hina tuwfiya, fa atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fa salla alaihi fi manzilihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo har gidan, ya zo ya yi mishi sallar jana'iza. An fahimta ko? To da aka zo aka yi wa yaron sallar jana'iza, su uku kawai da suka yi sallar kenan, daga manzon Allah sai shi Abu Talha sai matan uwar yaron kenan. An fahimta ko? To yaya suka tsaya lokacin da za su yi sallah? Sai ya ce fataqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah ya shiga gaba. Wa kana Abu Talha wara'ahu, shi kuma Abu Talha yana bayan manzon Allah. Wa Ummu Sulaimin wara'a Abi Talha, ita kuma Ummu Sulaimin sai ta yi sallah a bayan Abu Talha. Walam yakun ma'ahum ghayruhum, ya ce ba wanda ya bi su wannan sallah, iya su suka yi wannan sallah. Kaga kenan a nan yana nuna tunda iya su uku ne kuma annabi yayi, ya nuna kenan ashe mutane uku suna iya yin sallar jana'iza. Jama'a an gane wannan da ke ko? Kenan idan aka samu mazaje ne duka su ukun fa, to sai ya zama su biyu kenan za su tsaya a bayan liman, liman kuma yana gaba. Jama'a an fahimta ko? To me yasa malam ya ce dole sai an samu akalla mutum uku? Saboda shine mafi ƙarancin mutanen da annabi ya sallar jana'iza da su, ba a samu ƙasa da haka ba. Ina fata an gane. Da haka in aka zo sallar jana'iza ya zan ba a samu mutane uku ba, to a san yadda za a yi sai an nemo na ukun kafin a yi wannan sallar. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. A ƙarƙashin wannan ne aka samu Imamu Nawawi, ban manta ba, ya wani ta'aliki, ya ce a nan muka kuma ga wani baƙon al'amari, shine halascin yin sallan mace ga ainihin wato gawa. Shine ina hukuncin mace ta yi sallar jana'iza? Sai ya ce wannan hadisin yana nuna Ya halasta kenan. Yana nan cikin aslu na Ahkamul Jana'iz din, za ku ga Malam Albani ya tattauna shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam ya ce al-mas'alatu ar-rabi'a was sittun, mas'ala ta 64: wa kullama kathura al-jam kana afdal, ha, wa kullama kathura al-jam'i kana afdalu lil mayyit wa anfa, liqawlihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ma min mayyitin tusalla alaihi ummatun min al-muslimina yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa shuffi'u fihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa, malam ya ce, a gwargwadon yadda mutane suke ƙara yawa a sallar jana'iza, to gwargwadon yadda wannan mamacin yake samun ƙarin alfanu na wannan sallar da ake mishi. Da haka tabbas jama'a, ana so a cika sallar jana'iza, ana son mutane su yi yawa ƙwarai da gaske. Dalili ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi al-Imam Muslim, wanda Imam Ahmad shi ma ya fitar, yake cewa babu wani mamaci wanda za a samu tarin jama'an musulmi su yi mishi sallah, yabluguna mi'a, har adadin su ya kai 100, kulluhum yashfa'una lahu, dukkan su su yi mishi sallah kuma suna neman Allah ya gafarta mishi, su neman mishi ceto, illa shuffi'u fihi, face sai Allah ya dubi yawan nan nasu ya karɓi ceton wannan mamacin ya gafarta mishi. Kaga kenan jama'a, shi abu ne mai kyau duk sanda ka ji labarin sallar jana'iza ka tabbatar har da kai aka je, domin a ƙara yawan waɗanda za su yi wa mamacin sallah. Kaji in dai waɗanda suka yi wa mamaci sallah suka kai 100, to ana sa ran wannan mamacin zai samu ceto insha Allah. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. Wa fi hadithin ahaf, a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ghufira lahu, za a yafe mishi ainihin wato laifukan shi. Wa qad yughfaru lil mayyiti walau kana al adadu aqalla min mi'a. Sai malam ya ce to sai dai kuma wannan gafaran da aka ce za a yi wa mamaci, mamaci na iya samun gafara ko da adadin waɗanda suka yi mai sallan ba su kai 100 ba. Akwai wani hadisin ne kuma da za mu ji yanzu, sai dai shi kuma wannan adadin da bai kai 100 ba to yana da sharaɗi, wanda wannan sharaɗin shine inda aiki yake. Ya ce ko da adadinsu ba su kai 100 ba, mamacin na iya samun gafara idza kanu muslimina, idan waɗanda suka yi sallan musulmai ne, haƙiƙan musulmai, lam yukhalid tauhidahum shay'un min shirki, kuma tauhidinsu babu wani abu da aka ainihin garwaya shi na shirka da shi. Kaji inda tauhidi ke amfani kenan. Ka kuma ga illar shirka jama'a. Kuma kaga wannan yake nuna ashe ana iya samun musulmi wanda ya garwaye tauhidin shi da shirka. Shi yasa yake wajibi jama'a sai an ci gaba da karantar da mutane tauhidi, su san menene tauhidi kuma menene yake kishiyantar tauhidi, menene abubuwan shirka wanda in aka sirka tauhidi da shi yana samarwa wannan tauhidin matsala. Dole sai an karantar da musulmi, domin in ba a karantar da su ba shine musulmi zai je ya ta shirka a halin bai san shirka yake yi ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Allah ya kyauta. To kaji, idan adadin waɗanda suka yi wa mamaci sallah ba su kai 100 ba, to amma musulman da suka yi wannan sallar masu tauhidi ne tsantsa, babu shirka a cikin tauhidin, to sannan ne fa wannan mamacin za a iya gafarta mishi. To kaga in aka ce masu shirka suka zo suka yi mai sallah, matsala ya faru kenan. Allah ya kyauta. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda faɗin manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da yake cewa ma min rajulin muslimin ya mutu, babu wani mutum musulmi da zai rasu, fa yaqumu ala jinazatihi 40 rajulan, sai a samu mazaje 40 su tsaya akan sallar shi. Kaga yanzu me adadin kenan? 40. A samu musulmai 40 su tsaya su yi mishi sallah, la yushrikuna billahi shay'a. Kaji sharaɗin, ya zama ba sa shirka da Allah ko ɗai, illa shafa'ahumullahu fihi, face sai Allah ya karɓi ceton da suka nema ma wannan mamacin, Allah ya gafarta mishi. To kaga inda gizo ke saka kenan. Abin takeici, zaka ga musulmai da yawa a yau, kamar yadda Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, wa ma yu'minu aktharuhum billahi Illa wa hum mushrikuna. Mafi yawan musulmai yau tauhidin su bai tsaya 100% ba, sai suna yi suna garwaya da shirka. Zaka ga musulmi yana mu'amala da ainihin wato guru, musulmi na mu'amala da laya, musulmi na ainihin wato zuwa wajen boka, musulmi yana wajen ainihin wato yana sihiri, yana duk waɗannan abubuwan shirkiyat. To suna ainihin wato sa musulmi ya losing value ɗin shi, wanda wani na iya cin amfanin shi inda bai losing wannan value ɗin ba. Ka ji daga cikin value da kake losing shine ko neman gafara kai wa wani ba za a gafarta mishi ba, domin kai ɗin ma kanka kana da matsala. Wato me ake cewa ne, me yawwa mai dokan bacci ya bige da gyangyaɗi ko? Allah ya kyauta. Aka ce mai wuta a bakin rigan shi baya kawo gudunmuwan kashe gobara. Ina fata an fahimta. Kai da kanka kana da shirka kuma ka zo kana nema a gafarta wa wani, bayan kai laifin da kake ɗauke da shi Allah baya yafe mai irin wannan laifin. Allah ya kyauta. Sannan a zahiri jama'a, wannan shirka da ake magana zai zama umumin shirka gaba ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsawatarwa ƙwarai da gaske in ya zo kamar da babin shirka. Shirka ko da ko wanda yake shirkul khafi ko shirkul asghar, ya zama musulmi ya yi ƙoƙari ya ga ya cire shirka a cikin al'amarin shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, ala wa qawlu zur, a menene ya ce, akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar. Abinda nafi jiya muku tsoro shine ƙanana ƙananan shirka da ke shiga aikin ku. Sahabbai suka ce, kamar yaya ƙaramin shirka? To me Annabi ya fassara da ƙaramin shirka? Shine ainihin wato arriya, ka rinka yin abu dan a gani ko dan a ji, a ce wane ya iya, wane ai sai shi. To wannan ma shirka ce jama'a. Kaga wajibi mutane su guji waɗannan abubuwa. Allah ka raba mu da shirka manyanta da ainihin wato ƙanananta. To kun ji wannan kenan jama'a. Da haka sharaɗi ga adadin da ba su kai 100 ba, wato a samu musulmai 40, to sai ya zama musulman ne bi ma'anar kalima, babu shirka a cikin al'amarinsu. Alkhamisa was sittun, matsala ta 56, wa yustahabbu an yusaffu wara al-imami thalathata sufuf. Mustahabbi ne jama'a, idan aka zo za a yi sallar jam'i, to a samu mafi ƙaranci sahu da za a yi a bayan ainihin wato liman, to kada ya gaza sahu uku. An gane wannan da ke ko? Gwargwadon mutanen da suka zo, to gwargwadon yadda za a karkasa su a tabbatar cewa dai sahun bai gaza uku ba. Amma in babu mutanen da za su iya yin sahu uku, kamar wannan da aka ce mutane biyu ne misali, kaga mutum biyu ta yaya za su yi sahu uku? Ba yadda suka iya. Amma za mu zo mu ji in har mutanen za a iya kasafta su su kai ainihin wato sahu uku, to sai a rarraba su. Akwai wani hadisi da aka rawaito, duk da malam bai kawo a nan ba, hadisin akwai rauni a cikin hadisin, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi sallar jana'iza da mutane bakwai, to sai Annabi ya kasafta su. Sahun farko sai ya sa mutane uku, na biyu sai ya ce mutane biyu su tsaya a baya, na uku sai mutane biyun suka tsaya. Kaga uku biyu biyu nawa kenan? Bakwai. To da haka Annabi ya musu sallah. Amma wannan hadisi kamar yadda muka ce bai inganta ba, sai dai cewa lallai an so sahun akalla ya zama uku, to wannan mustahabbi ne ƙwarai da gaske. Jama'a an fahimci wannan da ke ko? Malam ya ce fasa'idan, sai kuma abin da ya ƙaru, wato kada a gaza dai sahu uku, musamman idan mutanen sun zo kuma za su iya kafa wannan sahu. Li hadithaini ruya fi dhalik, saboda hadisai guda biyu da aka ruwaito a ƙarƙashin wannan matsala. Tataqawwal mas'ala bi majmu'iha, kaji ko? Hadisan suna da illoli, amma ɗayan zai ƙarfafa ɗayan. Faraji'iha fil asli, sai malai ya ce in kana son ka ga hadisan ka koma asali. To shi yasa na ɗauko mana asalin, domin yana da kyau mu ji hadisan don mu ainihin fahimci yadda matsalan yake insha Allah. An gane wannan da kyau ko? Gashi a cikin asali ɗin da malam ya ce mu koma mu dubi hadisan da ya kawo da kuma tattaunawan da ya yi a ƙarƙashin hadisan. A ƙarƙashin matsala ta ainihin wato a 64 ɗin, gashi ya ce shafi na 127 ga waɗanda suke riƙe da wannan nuska ta ainihin wato Maktabatul Al-Ma'arif, ba Maktabatul me yake yi suna Al-Islami ba, Al-Ma'arif. Gashi malam yake cewa Wa yustahabbu an yasuffu wara al-imam thalathata sufufin. An so wato ai sahu aƙalla guda uku a bayan liman, fasa'idan, sai abin da ya wuce uku, li hadithai ne ruwiya fi dhalik, saboda hadisai guda biyu da aka ruwaita akan haka. Al-awwalu, hadisi na farko, an Umama, an Abi Umama qala, daga sahabi Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara mishi yadda, ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ala jinazatin. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi sallar jana'iza, wa ma'ahu sab'atu nafari, mutane bakwai suke tare da shi. Kun ga duk da shi manzo Allah mutum nawa kenan? Takwas. Faja'ala thalathatan saffa, sai annabi ya ce mutane uku su tsaya a sahun farko a matsayin sahu na ɗaya. Wasnaini saffa, sai ya ce mutane biyu su kuma su je bayan su a matsayin sahu na biyu. Wasnaini saffa, sai ya ce mutane sauran biyu su je bayan wa'ancan a matsayin sahu na uku. Kaga yanzu aka ga sallan sahu nawa kenan a bayan shi? Uku. Ina fata an gane. Wannan hadisi ma ya ce rawahu Tabarani fil Kabir. Al-Imam Tabarani shi ya rawaci hadisin a cikin Mujamul Kabir. Wa qala al-Haythami, Malam Nuruddin al-Haythami ya ce fil Majma', a cikin Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, ya ce wa fihi Ibn Lahi'a, a cikin isnadin akwai wannan babban malami Ibn Lahi'a, wa fihi kalamun. Sai dai Ibn Lahi'a, tun malaman hadisi da ɗalibai da suke koyan ilimin mustalahul hadith sun san akwai maganganun malamai akan shi. Idan ya kaɗaitu da riwaya, to malamai suna ainihin wato tsayawa su dogon bincike akan hadisin. Ba a iya tabbatar da hadisin shi shi kadai saboda ainihin wato illan da yake da shi, tare da cewa wannan babban malami ne kamar yadda kuka ji na ambata fa. Illan da yake da shi illa ne wanda za ku zo ku ji malam zai ambata. In aka samu hadisai makamancin nashi, to shikenan kawai sai a overlooking ɗin shi, wato illa ce mai sauƙi. An gane wannan da kyau ko? Shi yasa Malam Albani a nan sai ya ce qultu wa dhalika min qibali hifzihi. Kun ji illa, ya samu matsala ne ta fuskan haddasa, la tuhmata lahu fi nafsihi, amma shi a karan kanshi mutumin kirki ne, ba a tuhuman shi da wata matsala ko kaɗan. Ka san akwai abubuwa guda biyu da suke jawo wa hadisi matsala, shine ko dai ya zama matsala ce a cikin haddan malami, ina fata an gane, ko kuma ya zama matsala ne a kan karan kanshi, halayyan shi da ɗabi'un shi. To matsala in dai akan hali ne da ɗabi'a, wannan shine mafi munin matsala da yake raunata hadisi. Amma in matsala ce ta ɓangaren hadda, kuma haddan ba wai na daƙiƙanci ba, a'a, hadda ne irin dai wanda za a iya cewa haddan dai bai yi ƙwari ba, to ana yin sassauci wajen raunata hadisin. Da haka ana samun hadisi wanda zai ƙarfafa shi, kawai sai a karɓi hadisi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wannan ka koma ajin mustalahul hadis, malamai sai su yi maka bayani. To kun dai ji malam ya ce wa dhalika min qibali hifzihi la tuhmata lahu fi nafsihi. Tuhumar da ake mishi wajen hadda ne, ba wajen halayen shi ba. Fa hadithuhu fi shawahid la ba'sa bihi. Da haka Ibnu Lahi'a, jama'a, idan hadisin shi ya samu yan rakiya, to babu laifi, ana iya karɓan hadisi. Walidhalika awrattuhu, qala Nasiruddin Albani kenan. Yace dan haka kafin a samu wani dan bana bakwai ya zo ya ce zai tuhumi Albani me yasa ya kawo wannan hadisin mai rauni bayan shi ya ce baya kawo hadisai masu rauni, ya ce dalilin da yasa na kawo wannan hadisin a nan kenan. Mustashhidan bihi ala alhadith al'ati, kuma zan yi istishhadi da wani hadisi wanda zai karfafe shi. Wa huwa, ne hadisin da zai karfafe shi? Sai ce gashi, athani, hadisi na biyu, an Malik bin Hubaira qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga sahabi Maliku dan Hubaira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ma min muslimin ya mutu, babu wani musulmi da zai rasu, fa yusalli alaihi thalathatu sufufin min almuslimina, sai a samu wato musulmai wanda suka kai sahu uku suka yi mishi sallah, illa aujaba, face sai abin da ake sa rai ya wajaba a kan shi. Me ake sa rai? Shine neman gafara da aka yi mishi, to Allah zai gafarta mishi. Wa fi lafzin, a wani lafazin, illa ghufira lahu, Sai an yafe mishi ainihin wato laifukan shi. Qala, mai riwaya ya ce, ya'ani Marthad ibn Abdullahi al-Yazani, shine malam Marthad Abdullahi al-Yazani, ya ce fa kana Malikun, Imamu Malik, Imamu darul hijra, Malik dan Anas, sai ya kasance idza istaqalla ahlul jinaza, idan mutanen da suka zo sallar jana'iza ba su da yawa, jazza'ahum thalathata sufufin, sai ya raba su, ya tabbatar sun kai sahu uku. Me yasa? Sai ya ce lil hadisi, saboda wannan hadisin da ya samu. To kun ji abin da malam ya kawo kenan. Wannan hadisin malam ya ce akhrajahu Abu Dawud wa siyaqu lahu wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ibn Sa'd wa Tabarani wa Abu Ya'la wal Hakim wal Bayhaqi wa Ahmad, wal lafzu al akhar lahu, wa kadha fi riwaya al Bayhaqi. Wa qala al Hakim, al Imam al Hakim ya ce sahihun ala shart Muslim wa wafaqahu al Zahabi. Wannan hadisin ya inganta a bisa sharadin Muslim, Zahabi kuma ya mara mushi baya. Wa qala Tirmidhi, malam Tirmidhi ko ya ce wa tabi'ahu an-Nawawi fil Majmu' hadithun hasan wa aqarrahu al-Hafiz. To sai dai ta bayanin mustalahul hadis wanda dama ba ma yi a nan ko saboda talhisi muke yi. Amma ƙarshen maganan shine wannan riwayar ita ma tana da ainihin wato illa ta an'ana a ciki. Amma kaga illa an'ana ita ma illa ce da ake jiran a samu wanda zai karfafe ta. To an samu masu a illa ƙanana ƙanana guda biyu, to shine malam yake ganin za su karfafi juna insha Allah. Amma dai matsalar kamar yadda kuka ji ya faɗa tun farko mustahabbiya ce, ba dole ba ce. Ina fata an gane. Da haka idan an yi sahu ɗaya a bayan sallar jana'iza ba a ce sallah ba ta yi ba. Kun fahimci matsalar? In an samu sahu biyu ba a ce ba ta yi ba, amma ina ma da a ce za a yi sahu aƙalla uku saboda waɗannan dalilan, to da shi ya fi. Kowa ya fahimci matsalan ko? Da haka ba matsala ce na tada hayaniya ba, dan za ka iya zuwa ka ga wasu suna rikici akan wannan. An zo sallar jana'iza mutane sun yi sahu biyu dogaye, wani ustazu ya zo ya ce yan bid'a kuke, dole ya yi uku ko ya yi biyu. A'a, bai kai zafin haka ba. Matsala ce mai sauƙi, an so hakan, amma in ba yi ba sallah ta yi insha Allah. Allah ya sa mu dace. To sai mu koma talhisin mu ko? Sai malam ya ce wa idza lam yujad ma'a al-imam ghayr rajulin wahidin fa innahu la yaqifu hidha'ahu kama huwa sunna fi sa'ir salawat. Magana da muka yi ɗazu cewa idan mutum ɗaya ne kawai aka samu tare da liman, babu wani na uku, mutum biyu ne kaɗai, to shi wannan ɗan uwan limamin ba zai zo ya tsaya kafaɗa da kafaɗa da liman kamar yadda ake yi a sallolin farilla ba. Ina fata an gane. Ya zai yi? Sai malam ya ce bal yaqifu khalfal imami, zai koma bayan liman ne, a nan zai tsaya. Me yasa? Sai ya ce lil hadithil mutaqaddim, saboda hadisin can da muka ji a baya na sallar Abu Talha da manzon Allah da kuma matar shi. Ina fata an gane. Ga yana ya ce fil mas'alati thalitha was sittun, a mas'ala ta 63. Al mas'alatu sabi'a was sittun, mas'ala ta 70 da 67. Wal wali aw na'ibuhu ahaqqu bil imamati fiha min al wali li hadithi Abi Hazim qala. To wata mas'ala mai muhimmanci jama'a da ya kamata mu kula da ita, ita ce idan an zo sallar jana'iza, wa ya fi cancanta ya limancin sallar? A ƙa'ida jama'a, wanda ya fi cancanta ya limanci shine shugaba ko limamin da shugaba ya naɗa yake yi wa al'umma sallah. Jama'a an gane wannan da ke ko? In an zo sallar jana'iza shi ya fi cancanta da yin sallah. Idan kuwa a wuri ne wanda misali babu irin wannan shugabancin ko babu irin wannan limami wanda aka naɗa a matsayin shine naɗaɗɗen limami, an fahimta ko? To sai a samu wane ne limamin da shi yake jagoranci a wannan yankin, to shi zai ainihi wato jagoranci wannan sallah. Ina fatan jama'a an gane. Sallar jana'iza jama'a ba wai ana lura da wane ne ɗan uwan mamaci ba ne, shine abin da malam yake cewa a nan, irin yadda mu muke yi yanzu.
Sai a ce ai wane ai ɗan shi ne, to tunda ɗan shi ne kuma ai shi ma yana limanci wani lokacin ya zo a ko kun fahimta jama'a? A yanzu ba a lura da dangantaka da ainihin wato mamaci. Abinda ake lura shine wane ne al-imamul uzma, wane ne general ko overall Imam, shugaba kenan. To idan babu wannan shugaban, wane ne limamin da wannan shugaban ya naɗa? Irin yadda ake yi a irin waɗannan ƙasashe namu, za ka ga akwai limami da sarki yake naɗawa a matsayin limamin salloli na juma'a da sallar idi da dukkan salloli har da zuwa taron suna da sauransu. Ina fata an fahimta. Sarki zai naɗa mishi rawani. To irin wannan limamin shine zai zama na'ibi kenan, shine ma'anan au na'ibuhu, wanda sarki ya wakilta. In ko ba haka ba, shi wancan shugaban to shine zai zama a wakili a irin wannan. Ko mun fahimta jama'a? To mu yanzu a irin wannan ƙasashen namu abin zai ɗan yi mana tsaurin fahimta, saboda ba ma regarding wato wani a matsayin shugaba irin wannan da ake tunani. Amma magana ɗaya shine wanda aka sani a matsayin sarkin musulmi shine wakili a irin waɗannan abubuwa. To amma yanzu ba su da irin wannan recognition ɗin. Ina fata an gane. Hasali su ma ƙoƙari suke ainihin wato su nuna su ba abin da ya shafe su da al'amarin al'umma in ba an zo irin na celebration ba. Amma dai a ƙa'ida na addini su ne da wannan haƙƙin. Jama'a mun fahimta da kyau ko? Yawwa, Allah ya sa mu dace. So abu yanzu ba wai ƙungiyanci za a duba ba, a ce ina shugaban ƙungiyanku, yan fitiyani su ce ga nasu, yan izala su ce ga nasu, yan salafi, a duk ba wannan ake lura ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Ina wannan sai ya zama na misali yara ne mahaifinsu ya rasu.
Na'am. Na'am.
To shi mahaifin yana da alaƙa da wani babban malami wanda yake ba shi ke da alhaki a yankin gaskiya.
Na'am.
Sai suka nemi da shi wannan babban malamin ya zo ya jagoranci sallar, amma sai suka shawarci shi limamin da ke da wannan alhaki.
Okay. Na'am.
Sai ya saka cewa shi a tun daga wani.
Shi kenan ya yi ƙwarai da gaske. In shi babban limamin ya ba da dama, za mu zo mu ji, duk da malam nan ya kawo a taƙaice, amma kun koma aslu, malam ya yi bayanai sosai mai tsayi wanda ya yi ƙoƙarin tabbatar da yadda abin yake. Idan an samu shi limamin wanda yake shine na ɗaɗɗe ɗin, wanda shine a na'ibin shugaba, sai ya ba da izini ga wani malami wanda su dangin mamaci suka nuna suna da interest a kan shi, to babu laifi, yana iya yi yanzu. Shine la ya ummanna rajulu fi sultanihi illa bi idnihi. Ina jin za mu dan tattauna insha Allah, ko da shi zai zama gaban da za mu tsaya saboda muhimmancin wannan gaban, dan na san muna da matsala akan wannan gaban sosai ba kankani ba. An fahimta ko? Wani lokacin har zaka ga rikici ake yin an zo sallar jana'iza. Alhamdulillah dai abubuwan da yana da sauƙi dai yanzu ko yana ƙara sauƙi, amma da na san rikici ake. Akwai lokacin da aka zo wata sallar jana'iza fa jama'a, ina jin an yi sallah ya kusa biyar, kowa da limamin shi. In wannan ya zo ya fara a jawo shi a tura wannan, shi ma in ya zo wani ya bankaɗe shi, haka aka yi ta rikici ba wallahi. Wannan kuma duk zafin kai ne jama'a, wanda ba daidai ba ne. Ina fatan jama'a an gane. Allah ya kyauta. Don haka idan aka samu irin wannan yanayin, in shi wannan limamin ya ba da izini, to yanzu babu laifi. Amma in wannan limamin yana wajen, sai su 'ya'yan su ce a mu kuma wallahi malamin islamiyya mu muke son yayi, ko shugaban ƙungiyar muke so yayi, ko da yayi to ba su yi abin da yake daidai ba. Ina fata an gane, sun saba wa abin da yake daidai. Bari mu koma asalin ma kawai mu karanta insha Allah, ina jin zai warware mana qadiyan. Sai a yi haƙuri jama'a. Eh, ina ganin buƙatar haka ya kai ya sawo haka ko? Gashi nan ku duba daga inda ya ce walwali aw na'ibuhu ahaqqu bil imamati fiha min alwali. Shugaba ko na'ibinsa, wato wanda ya wakilta, shine ya fi cancanta ya jagorancin sallar jana'iza, ba ainihin wato wanda yake waliyi ba. Waye waliyi? Shine yan uwan mamacin wanda suke da dangantaka da shi, wanda suke da kusanci da shi. An gano wannan da kyau ko? Abin da zai baku mamaki shine Ibnu Hazmi az-Zahiri da ya zo cikin littafin shi al-Muhalla, sai ya tsaya yayi wasu jawabai masu tsayi bayan ya kawo waɗannan hadisai da za mu ji, sai ya ce amma duk da haka su fa sun fi gamsuwa da abin da ya zo a Qur'ani da Sunna. Yana ishara game da ayan da Allah madaukakin sarki ke cewa Wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. To amma ba a wannan qadiyyar aya ke magana ba. Bari mu karanta, malam zai kawo su duka insha Allah. Gashi sai malam yake cewa li hadithi Abi Hazim, bari ku ji hadisin. Qala, ya ce inni la shahidun yawma mata al-Hasan ibnu Ali. Yace da ni aka yi sallan jana'iza na Al-Hasan dan Aliyu. Kowa ya san Hasan da Husaini ko, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Al-Hasan din da ya rasu, ya ce da ni aka yi sallar jana'izar shi. Fara'aitul Husaina, ya ce sai na ga Husaini. Waye Husaini? Kanin shi. Kuma kowa ya san waye Husaini, ina fata an gane, da darajar shi da matsayin shi da annaba gwama sai ya ce waɗannan su ne sayyida shababa ahlil janna, su ne shugabannin matasan aljanna. To kaga duk inda aka ce Hassan ya rasu, ga Husaini babban malami, jagora mai faɗa aji yana wajen, wani ma zai yi tunanin wani zai yi sallah. To amma bari ku ji abin da ya faru. Ya ce fara'aitul Husain ibn Ali, sai na ga Husaini dan Ali, yaqulu li Sa'id ibn al-As, yana cewa Sa'idu dan As. To ko ka san waye Sa'idu dan As? Shi wannan Sa'idu dan As din, shi ma an haife shi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yaro ne kankani ainihin wato har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kusan aka ce lahu ru'ya, amma bai da riwaya daga Annabi ko ɗaya. Da haka zaka iya cewa shi kaman ƙani ne shi cikin sahabbai, amma dai ya girmi tabi'ai, ina fata an fahimta. To a daidai wannan lokacin da Alhassan ya rasu, shine wali a garin Madina, shine gwamna, shine shugaba. Kuma wani abu da zai baku sha'awa ko, Allahu akbar, shugabancin ma da yake yi a lokacin, to ba ƙungiyar su Hassan da Husaini din ba ne, suna rikici da shi, domin shi gwamna ne a ƙarƙashin Muawiya. Kowa kuma ya san rikicin Aliyu da Muawiya, har yaƙi sai da aka yi. To sai ya zama gwamnan Muawiya shine shugaba a Madina. Yau ga Hassan ya rasu, Husaini na wajen, wanda ba ƙungiyarsu ɗaya ba, kuma suna ƙoƙarin su rusa wannan gwamnatin ma. Dan sakamakon abin da yasa aka yi Siffin kenan, tare da Alhassan shi ya kashe wannan wutar, ya ce ba akan wannan kujerar ake rikici ba a lokacin, kuma Husaini yana so shi, amma ganin Hassan yana a kai shi sai haƙura. To sai Alhassan ya ce to ni na sauka, da haka daga yau ni na yadda Mu'awiya ya zama shine shugaba. Kun ji daga inda aka karɓe kujeran kenan fa. To shine Mu'awiya ya naɗo wannan Sa'idu ɗan As ya zama gwamnan Madina. Yau sai ga Hassan ɗin ya rasu, Husaini na wajen, bari ku ji wa zai yi sallar jana'iza. Allah ya sa jama'a kun ɗan fahimci yadda al'amarin yake. Daga nan za ku gane sahabbai wallahi ba su da son zuciya, ba su da kuma hassada. Ko da akwai rikici tsakaninsu da wani, amma suna bari addini ya over controlling ɗinsu, ba wai zuciyarsu suke biyawa ba. Tsakani da Allah ina son ku gwada inda a wannan zamanin namu ne, me zai faru? Jama'a an gane nan da ke ko? Ba ma wannan rikici wato na siyasa ba, a'a, ƙungiyan ku ɗaya, malaman ku ɗaya, komai naku ɗaya, amma in ɗayansu yana da matsala da ɗayan, sai wani ɗan uwan shi ya rasu, kuma wannan da yake da matsala da shi shine liman, shi ma liman ba ma zai matso kusa ba, ba zai matso kusa ba, dan ya san ya je wancan banka ɗaya shi zai yi. To ina muke addini da son zuciya jama'a? Wannan kuma ba sunna ba ne. Bari ku ji, ana mana isharar lokaci ko? Gashi ya ce fara'aitu al-Husayn ibn Ali yaqulu li Sa'id. Kun gani ba, shi ya je ga wa shi gwamna, yana cewa Sa'id dan al-As yut'inu fi unuqihi, zunguran shi ma ya rinka yi, yana cewa je ka dai dan ya na iya. Allah ya sa kun fahimta, shine zunguran shi ma yake yana je ka dai. Wa yaqulu, yana cewa taqaddam, shiga gaba kai mai sallah, falaula annaha sunnatun, ya ce wallahi ba dan haka ne sunna ba, ma qaddamtuka, sai ka san wallahi ba zan bi ka sallah ba, ba ma za ka zo nan wajen ba ma. Allah ya sa kun fahimta. Amma ya yarda yanzu saboda sunna abin da ya tabbatar kenan, ya ce ya ja shi sallah. Mu muna iya danne zuciyarmu irin wannan? Radiyallahu anhi sahabata ajma'in. Wa Sa'idun, sai Malam Nasiruddin Albani yake son ka gane waye Sa'idun ɗin nan, dan ba a maka wannan bayanin da yau kai ba za ka gane me aka rubuta ba. Yace wa Sa'idun amirun ala al-Madina yawma idin, shine gwamna a Madina a wannan lokacin.
Wa kana bainahum shay'un, akwai matsala kuma tsakanin. Allahu akbar. Dan girman Allah, ɗalibai ƴan uwana, musamman in ba masu jin wa'azi ba ne, ɗalibai, ka yi ƙoƙari yau kakka kwana sai ka je ka karanta ƙadiyan wannan ainihin zamanin a ainihin wato tarihin sahabban nan. Shine zaka gane girman abin da Husaini ya yi ɗin nan. An gane wannan da kyau ko? Yace a lokacin akwai matsala fa a tsakaninsu, amma haka dan ya san haka shari'a ta ce, sai ya gabatar da shari'a kan son zuciyar shi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. To kun ji daga cikin hadisan da ya kawo kenan. A nan ƙasa ya ɗan yi mana tarjaman wane ne wannan Sa'idu ɗan Al'as ɗin nan. Gashi ya ce lahu ru'yatun, ya rayu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ran qubida Annabi sallallahu alaihi wasallam walau tis'u sinin, lokacin da Annabi ya rasu shekaran shi 9 a duniya. Wa kana haliman wa qura, mutumin kirki ne bawan Allah, ina fata an gane. Wa min ashrafi Quraish, kuma yana daga cikin masu daraja a cikin Qurayshawa. Wa huwa ahadul ladina katabu al-mushaf li Uthman, yana daga cikin waɗanda suka yi aikin rubuta Alqur'ani a lokacin da Usman dan Affan ya sa aka rubuta Qur'ani ɗin nan. Wa kana ista'malahu ala al-Kufa, Usman ma ya taɓa naɗa shi gwamna a ƙasar Kufa. Wa gaza bin nasi Tarabistan, a Tabaristan, kuma shine yayi komanda, ya jagoranci yaƙi da aka yi a ƙasar Tabaristan. Wasta'malahu Muawiya ala al-Madina. Kun ga magana. Muawiya dan Abi Sufyan shi ya naɗa shi gwamna a garin Madina. Mata fi qasrihi bil Arasa, ya rasu a fadan shi ne a ƙasar Arasa, ala thalathati amyani min Madina, tsakanin Madina da inda ya rasu, inda fadan shi yake, mil 3 ne. Sanata 58, shekara ta 55. Wa dufina bil Baqiya, kabarin shi na a makabartar Baqiya. Allah ya kara mishi yadda. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Bayan mun ji ya halatta shi mamaci a ce wasu ya yi ga wani zai mishi.
Ƙwarai da gaske, haka yake.
Malamin da ya ce zai limancin nan ba shi ne shugaba ba,
Eh, yanzu za a gabatar da wasiyan shi kamar yadda malam ya faɗi, sai a gaya wa shi wancan limamin cewa wani ma kun ji tambayar ma tukuna, shine kamar yadda muka ji a baya cewa mamaci in ya wasiya cewa wane mishi sallah ba laifi ba ne, kuma wanda ya wasiyan nan in har Allah ya sa yana da rai sanda ya rasu, to sai a ainihin neme shi da ya mishi sallah. To idan mamaci ya yi wasiya ga wani wanda ba shi ne irin wannan shugaban ko limamin da muka yi maganan nan ba, to yaya kenan yanzu? To a ƙa'ida sai a gaya wa shi limamin cewa mahaifinmu ko mahaifiyarmu ko wane ya yi wasiya, in ma yana rubuce a gwada mai cewa wane yake son ya mishi sallah. An fahimta ko? To shi sai ya ba da izini cewa ya mishi sallah, saboda abin ai ba wai yaƙi ba ne ko wanda ya ce billahi lazi bai isa ba, ko zai dawo duniya, haba liman, sai ka yi haƙuri, shikenan sai ya mishi sallah. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yan uwa masu albarka, za mu saurara nan, za mu tashi akan wannan kabiya insha Allah muka zo darasi na gaba, dan ina sha'awar karanta mana matsalan a cikin aslu din gaba ɗaya, saboda wannan zai sa mu ƙara fahimtar abin, saboda mu ma mu yi ƙoƙari mu iya danne abin da ranmu ke so, mu bar abin da shari'a ke so. A ma'ana mu ɗauki abin da shari'a ke so, mu danne abin da zukatanmu suke so insha Allah. Anan za mu saurara, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mun dan haura lokacin kuma, Malam Bashir.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, Malam, wani ce shi kamar sai na Hussein kamar yanzu yayi aiki da wasu abubuwa.